An bayyana Barista Ibrahim Khalid a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na kujerar sanata mai wakiltar shiyya ta ɗaya a jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Babban jami'in tattara alƙaluman zaɓen na ƙananan hukumomi takwas a jihar Kaduna, Ibrahim Sidi Bamalli, shi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala zaɓen, a inda ya ce Khalid ya samu wannan nasara ne bayan ya cika dukkan sharuɗan zaɓe kuma ya samu ƙuri'u mafiya rinjaye ba tare da wani hamayya ba, a inda ya ce a Kaduna za a daɗa tabbatar mashi da nasarar da ya samu.
Kamar yadda ka faɗa ɗazun, sunana Ibrahim Sidi Bamalli, ɗan jam'iyyar African Democratic Congress, wato ADC, kuma memba ne na kwamiti wanda aka turo daga national su yi zaɓe na jihar Kaduna State gaba ɗaya. Kuma a wannan zango na wannan zaɓe da aka yi yau na Asabar, 30 ga watan Mayu 2026, ni ne ya zama wanda ya kamata ya gabata ya gudanar da zaɓen nan kuma ya faɗi abubuwan da ya faru a wannan zaɓe na sanata na yankin Zone 1 na jihar Kaduna. Kuma alhamdulillahi, zaɓe mun yi shi lafiya, tashi lafiya. Abin ma daɗi shine da farin ciki shine shi kaɗai ne ma ya shiga cikin wannan takara wanda jam'iyya ta tantance. Saboda haka ba wani ƙorafi da muka samu. Kuma yanzu dai kun gani an karɓi sakamakon nan, kuma shine muke yayata ma duniya gaba ɗaya don ta sani.
Abin ya kaya kenan.
To, shi dai ya samu ƙuri'u 83,090 a cikin abin nan. Kamar yadda na faɗa, shi kaɗai ne ɗan takara a cikin wannan zaɓe. Saboda haka shi ne ya lashe wannan zaɓe.
Zaɓen dai ya gudana ne cikin kwanciyar hankali da lumana. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Shamsuddin Bashir Abubakar, labaran Capital TV Hausa.